Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ya yi min wata tambaya. Bayan na bashi amsa, sai kuma ya turo min wani bidiyo. Ya ce gashi nan duba an gani, ai amsan da na bayar wani malami ya riga ya ce wannan abu haramun ne. Wato maganan mace ta huda hanci, ta sa ƙarfe ko wani ɗan kunne ko wani abu a hanci, irin adon nan da mata ke yi. Na ce masa halas ne, sai yana kokonto ya ce a wani malami ya ce haramun ne. Amma dai ga bidiyon domin kada a ce labari ne kawai da baki.
Me hukuncin masu huda hanci? Haram ne huda hanci dan canja halittar Allah ne. A huda a sa wani abu haka da shi da wushirya, duka wannan bai halatta ba. Da canja kala, shafa mai, kina baka ki dawo fara, baya miki kyau, kuma da an gani ana ganewa. Wani ya auri wata mata, shi kan a matsayin
To, a shahidai maganan huda hanci muke yi. To gaskiya kowane malami za a yi mashi uzuri, kuskure ne wannan malami ya yi, shi ɗan uwa dokta, kuskure ne. Tabbas malamai mazhabobi ma guda huɗu da farko duka sun haɗu akan cewa halas ne mace ta huda hanci kamar yadda yake huda kunni halas ne, domin hadisai sun zo hatta a cikin Bukhari da Muslim da sauransu. Ranar sallar Idi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an idar da sallah ya ma mutane huɗu ba, sannan ya tafi wajen mata ya masu wa'azi, ya masu umarni su sadaka. A hadisin na Ibn Abbas aka ce suka riƙa ciro ‘yan kunnayensu suna ba Bilal a matsayin sadaka yana tarawa. To ƙarƙashin wannan ne malaman mazhabobi guda huɗu duka suka tafi akan cewa halas ne mace ba kunni kaɗai ba, har hanci ma ta huda. Kaman gashi an tambayi Sheikh bin Baz akan hukuncin huda hanci ga mace, sai ya ce hadha min al-hulli allati yasta'maluha an-nisa kharq al-anf wal udhun, hadha mimma yaf'aluhu an-nisa liittikadh al-hulli fala haraja fi. Yace wannan yana daga cikin abubuwan da mata ke yi na huda hanci da kunni saboda sanya abubuwan ado, ya ce kuma ba laifi a cikinsa. Kuma har ila Ibn al-Qayyim Ibn Jawziya ya faɗi cewa taqabu anfil mar'a aw udhnaha lil hulli ja'izun, ya ce halas ne mace ta huda kunninta, a hancinta ko kunninta don ta sa wani abin ado, kama huwal mashhur inda ulama il mazahib al arba'a, kamar yadda yake sananne ne, mashahur ne wajen malaman mazhabobi huɗu. Kuma don ƙarin bayani ana iya duba littafin Ibn al-Qayyim Tuhfatul Maudud. Wannan shine gaskiya, halas ne huda hanci ga mace kamar yadda huda kunne yake halas ta sa wani abu na ado. Amma maganan dama ƙirƙiro wushirya a haƙora ko canza kalan fata, waɗannan haramun ne. Karatun ne aka cakuɗa su da abin da yake halas da haram. Huda kunni, huda hanci halas, canza kalan fata da wani shafe-shafe da tsaga haƙori a fitar da wushirya, waɗannan haramun. To sai aka samu kuskure, shi dokta ya haɗa su baki ɗaya. To gaskiya waɗannan sun halasta, waɗancan ne ba su halasta ba. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.